الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin tabbatar da maslahohin bayansa a lokacin da ya shar'anta shari'arsa mai tsarki. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan shari'a daga Allah take, tabbas wannan shari'a duk lokacin da aka daidaita ta da hankali to za a ga cewa ba ta saba masa. Duk lokacin da hankali ya kalli abin da ya hana, zai dace da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar haɗa su da hukunce-hukunce waɗanda suka zo a zamaninsa. Masu mu da masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, wanda shine shiri na 99 a wannan karatu na manufofin shari'a mai albarka. Kasancewar mun zo daidai 99, wanda kuma wannan lamba ta 99 tana da ma'ana mai mahimmancin gaske, tunda ya zo a hadisi cewa duk mutumin da ya haddace sunayen Allah 99 yadda ya kamata to zai shiga aljanna. A yau insha Allahu ta'ala a wannan zama namu za mu zauna mu tattauna akan matsala mai mahimmanci wacce gaba ɗaya karatun da muka yi guda 99 yana da alaƙa ne da wannan matsala ta 99, wacce wannan matsala ita ce: shin Allah Maɗaukakin Sarki idan ya tashi yin abu, shin yana yi da sababi ko kuma baya yi da sababi, haka kawai yake abin? Mana idan Allah subhanahu wa ta'ala zai hukunta abu ko zai aikata abu a cikin duniya ko kuma a waje, shin yana yin wannan abin da sababi ne ko kuma ba tare da sababi yake yi ba, yana yi ne kawai domin ya soye hakan, ko kuma akwai wani dalili ko kuma wata illa da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki yake yin hakan? Wannan mas'alar ana kiranta ta'alilu ahkamillahi ta'ala wa af'ali. Kamar yadda muka sani, duk abin da ya zo a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tabbas wannan abin gaskiya ne kuma babu kokwanto a cikinsa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala, wa man asdaqu min Allahi qila, mana ba wanda ya fi Allah subhanahu wa ta'ala gaskiyar zance. Wa man asdaqu min Allahi haditha, babu wanda ya fi Allah subhanahu wa ta'ala iya faɗan abin da yake daidai. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya manzansa shi ma mai gaskiya, wanda tun a zamanin jahiliya ma kafin a aiko shi a musulunci ba a taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarya ba. Kaga wannan yake nuna mana cewa duk abin da ya zo a littafin Allah da kuma sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙololuwa a wajen gaskiya da kuma tabbatuwa. Sai dai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana iya zama mai rauni, ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi ta ba, illa saboda ta hanyar da waɗanda aka rawaito wannan hadisin suna iya zama cewa suna da rauni, don haka wannan ne yake iya raunana ta, amma ba wanda ya faɗe ta ba.
Wannan mas'ala ta ta'alilu ahkamillahi ta'ala, ma'ana idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi yin abu, shin yana yin shi da wani dalili? Shin yana yin shi da wani sababi? Ko kuma kawai haka Allah subhanahu wa ta'ala yake yin wannan abin ba tare da dalili ba, ba tare da sababi ba, ba tare da wani abu ba? Haka kawai Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Wannan mas'ala malamai sun yi saɓani a kanta zuwa maganganu da yawa, amma dai Shekul Islam Ibn Taimiyya ya tattara wannan matsalar gaba ɗaya ya mayar da su maganganu guda biyu. Alƙaulul awwal shine anna af'alallahi wa ahkamahu mu'allala bil hikamil azima wal ghayatil matluba wal maqasidil mahbuba allati fiha salahul ibadi fil ma'ash wal ma'ad. Ƙauli na farko shine cewa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai aikata, duk hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi, to wannan hukuncin za ka samu tabbas ya tabbata ne ta hanyar hikimomi waɗanda suke manya-manya da kuma abubuwa waɗanda suke kaiwa zuwa ga abin da ake buƙata, waɗanda waɗannan abubuwan za ka samu akwai maslahar bayi waɗanda suke a duniya ta yadda za su amfana da wannan maslahar a duniya, sannan kuma in sun je lahira ma za ta amfane su. Wa ashabu hadha alqawl hum aktharun nas min almuslimin wa ghayr almuslimin. Waɗannan mutanen da suke da wannan ƙaulin su ne mafiya yawan mutane daga musulmai da kuma waɗanda ba musulmai ba. Wa qawlu tawa'ifin min ashabi Abi Hanifa wa Shafi'i wa Malik wa Ahmad wa ghairihim. Kuma ita ce maganar da yawa daga cikin jama'a waɗanda suke a mazhabar Abu Hanifa da Shafi'i da Malik da Ahmad da wasunsu. Wa qawlu tawa'ifin min ahlil kalam min al-mu'tazila wal karramiyya. Kuma shine maganar da yawa daga cikin mu'tazila da kuma karramiyya wal murji'a. Hakanan murji'a, su karramiya wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suka saba wa Ahlus sunna a wasu matsaloli na tauhidi. Wal murji'a, hakanan murji'a, su ma murji'a a wasu ƙungiyoyi ne a cikin addinin musulunci wanda daga cikin aƙidunsu suna ganin cewa ko da mutum bai yi aiki ba zai iya shiga aljanna matuƙar yana da imani cikakke. Ma'ana da imani da aiki ba dole ne ya zama sun haɗu ba. Wannan kuma shine maganar mafiya yawan malaman hadisi da tafsiri. Wa qawlu aktharu qudama'il falasifa, kuma shine maganar mafiya yawan masu falsafa da malamansu. Wa kathirin min mutaakhirihim ka Abil Barakat, kuma ita ce maganar mafiya yawa daga cikin su falasifa ɗin waɗanda suka zo daga ƙarshe kamar Abul Barakat wa amsalihi da kwatankwacinsa. Don haka ƙauli na farko ita ce maganar mafiya yawan musulmai, kasancewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi shari'arsa ne ba don wani abu ba illa saboda dalili waɗanda wasu ya bayyana wa bayansa, wasu kuma bai bayyana wa bayansa ba. In ka ɗauka kaga Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi dalilin da ya sa ya halicci mutane, cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga wannan yake nuna cewa Allah yana yin abu da sababi. Akwai abubuwan da kuma Allah ya yi su da sababi amma mu ba mu san su ba. Yanzu ba mu san menene dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya raka'o'in sallah azahar suka zama guda huɗu ba. Menene dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya raka'o'in sallar magarba suka zama guda uku ba? Duk ba mu sani ba. Don haka waɗannan suna daga cikin manya-manyan abubuwa, suna kuma daga cikin al'amura waɗanda suke masu mahimmancin gaske wajen lamura na yau da kullum. Ƙauli na biyu shine anna af'alallahi wa ahkamahu ghayra mu'allala, anna ahkamallahi wa ahkamahu ghayru mu'allala, wa athbatu al-ilma wal irada wal qudrata fiha mujarradun min al-illa wal hikma. Ƙauli na biyu shine Allah Maɗaukakin sarki idan ya tashi yin abu, To ba yana yi ba ne da hikima ko kuma wani sababi. Allah Maɗaukakin Sarki yana yin abin haka ne kawai yadda ya so. Don haka wannan ƙauli yana daga cikin aƙwal waɗanda kusan za a iya cewa waɗanda suka faɗe shi ƙalilan ne a kwatanta su da masu ƙauli na farko. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan ƙauli akwai Aljahan bin Safwan, wanda yana da mazhaba wacce take inkarin yawancin siffofin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai Abul Hassan al-Ash'ari, akwai kuma Zahiriya da kuma wanda ya yi musu muwafaƙa daga cikin ashabu Malik da Shafi'i da Ahmad. Wa bihi qala Shi'a, kuma ita ce magana Shi'a. Masu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani akan ta'alilu ahkamillahi ta'ala. Mana shin idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashi aikata abu, shin yana yin abin nan ne da hikima? Shin yana yin abin nan ne da sababi? Ko kuma idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashi yana yin abin ne haka kawai ba tare da wani sababi ba, kawai yana yin abin ne gwargwadon yadda ya zo ba tare da dalili kaza ba? Mana ya halicci mutane kawai kara zube ba tare da wani sababin da ya sa yi haka ba. Ya halicci aljanna haka kawai, ya halicci wuta haka kawai. Wannan ita ce matsalar inda muka ce musulmai da kuma ragowar mutane sun yi saɓani akan wannan matsalar zuwa zantuttuka guda biyu. Zancen farko shine Allah Subhanahu wa ta'ala yana yi ne saboda hikima. Zance na biyu shine Allah Maɗaukakin Sarki yana yi ne haka kawai ba tare da wani dalili ko kuma wani sababi ba. Duka waɗannan masu ƙaulin guda biyu ko waɗanne akwai dalilai na shari'a waɗanda suka kafa hujja da su. Idan muka fara da mazhabar farko, mazhabar waɗanda suka tafi akan cewa Allah Subhanahu wa ta'ala idan ya tashi yin abu yana yin abubuwan nan ne da hikima da kuma dalilai da kuma sabubba, za mu ga suna da dalilai masu ɗimbin yawa. Na farko daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su shine Allah Maɗaukakin Sarki yana yawan kawo harfa waɗanda suke nuna an yi abu kaza don abu kaza a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki yakan zo da lafazin kai, ma'ana kai saboda, kamar yadda yake cewa a cikin Suratul Hashr: ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wama atakum ar-rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya korowa da manzansa na daga abin da aka samu daga mutanen alƙaryatu na Allah ne da manzansa da makusanta da marayu da miskinai da ɗan tafarki. Kai la ya kuna dulatan, kaga sai Allah ya kawo sababi, shine saboda kar abin kawai ya zama ya keɓanta ne da waɗanda suke da wadata. Kaga wannan kai ɗin ta nuna cewa ga sababin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya aikata wancan aikin. Sai wannan yake nuna mana cewa duk lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi aiki, to yakan yi wannan aikin ne ba don wani abu ba illa saboda wani dalili na musamman. Yana daga cikin hanyoyin da muke gane cewa wannan aikin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a guri kaza ya yi shi ne saboda dalili kaza, shine a gurare da yawa Allah Maɗaukakin Sarki yakan kawo almaf'ulu lahu. Allah Maɗaukakin Sarki yakan kawo almaf'ulu lahu, ma'ana ya kawo maf'ulun li ajlihi. Idan ya yi abin sai ya kawo dalilin da ya sa yi wannan abin. Kaga Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay. Mun saukar maka da littafi ne ba don wani abu ba, sai ce me? Tibyanan likulli shay, domin ya zama bayani ga komai da komai. Kaga wannan sai yake nuna maka me? Sai yake nuna maka cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan littafin ne ba don wani abu ba illa domin ya zama bayani ga mutane. Kaga wannan sai yake tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki duk lokacin da zai yi abu, to yana yin wannan abun ne da hikima da kuma dalili. A wata aya kuma da yake bayani akan littafin Allah sai yake cewa litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar da shi ne saboda kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Kaga wannan sai yake nuna mana cewa dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi, to yana yin su ne ba don wani abu ba illa saboda hikima. Allah Maɗaukakin Sarki hatta aiko manzanni, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi dalilin da ya sa ya aiko manzanni, inda yake cewa rusulan mubashirina wa munzirin. Manzanni ne muka aiko waɗanda suke yin bishara ga wanda ya aikata aikin alkhairi, wa munzirin, kuma sannan masu gargaɗi. Sai ce mene? Li'alla ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi haka ne ba don wani abu ba illa saboda kar ya zama cewa mutane suna da wata hujja bayan manzanci. Don haka wannan sai yake nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da hikima, yana kuma da girma da kuma ɗaukaka da kuma kulawa da al'amura waɗanda yake aikatawa. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa ga dalilin da ya sa ma ya aiko da manzanni. Wannan sai yake nuna cewa dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake yi, to yana yin su ne da hikima, yana yin su ne da dalili, ba yana yin abu ba ne haka kawai kara zube ba tare da wani dalili ko kuma wani sababi ba. Yana daga cikin dalilan da suke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki idan zai yi abu yana yi ne da sababi, shine Allah yakan kawo an da kuma alfi'ilul mustaqbal ba'daha domin ya tabbatar da cewa ga dalilin da ya sa yi wannan abin. Allah yana cewa an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifataini min qablina, saboda kada ku ce mun saukan muku da littafi ne don kar ku ce ai jama'o'i guda biyu waɗanda suka zo kafin mu su ne aka ba wa littafi. Don haka wannan sai yake nuna mana cewa tabbas Allah Subhanahu wa ta'ala yana da hikima, yana kuma da girma, yana kuma da ɗaukaka. Dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi yana yin shi ne da sababi, yana yin shi ne kuma da dalili. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya kai manzan Allah, ba mu aiko ka ba fa sai dai kawai dan ka zama rahama ga talikai. Kaga nan gurin ma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta'alili, ya faɗi hikimar da ta sa ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske mu gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki hatta shi kanshi idan yi abu yana faɗan dalilan da zai. Wannan wani abu ne wanda za mu samu tarbiyya a kansa. A lokuta da yawa idan ka umarci yaronka ko kuma na ƙasa da kai ya yi abu, to wani lokacin za a ga ya ɗan tsaya bai yi abun ba. Amma duk lokacin da ka gaya masa dalilin da ya sa ka ce abun, to wannan zai taimaka wajen ya yi abin yadda ya kamata, ya kuma tsaya ya zage dantse wajen tabbatar da abun kamar yadda ake da buƙatar shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana amfani da sara'ihut ta'alil. Sara'ihut ta'alil ma'ana ya kawo lafazi wanda da ka ji shi ka san sababi ne da ya sa a yi abin. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a.
Saboda wancan abin da ya faru na 'ya'yan Annabi Adam guda biyu wanda ɗaya ya kashe wani. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa sai muka rubuta muka wajabta ga Banu Isra'ila cewa duk ran da ya kashe rai to kamar ya kashe dukkan mutane ne gaba ɗaya. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta'alili a nan gurin inda ya bayyana dalilin da ya sa ya kawo wancan hukuncin shine saboda dalilin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu waɗanda suka kashe juna. 'Ya'yan Annabi Adam guda biyu waɗanda suka kashe juna. Don haka sai wannan yake nuna mana tabbas Allah Maɗaukakin Sarki yana da daraja, yana kuma da kimanta mutane, saboda in yi abu duk da shi ne ahkamul hakimin, to yana faɗan dalilin da ya sa ya yi. Dalilai waɗanda suke nuna cewa Allah yana yin abu da hikima suna da yawa. Shi yasa Imam Shatibi yake cewa wal mu'tamad annana istaqraina shari'a fawajadna annaha wudi'at li masalih al-ibad istiqra'un la yunazi'u fihi razi wala ghayruhu. Imam Shatibi yake cewa a cikin littafin sa na Muwafaqat, abin da yake tabbatacce, abin da yake garanti shine mun bi shari'ar addinin Musulunci dukkanta gaba ɗaya, mun gano cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta ne ba don wani abu ba illa saboda tabbatar da maslahohin bayi. Wannan kuma bincike ne da muka yi wanda hatta Razi ba zai iya yin inkarin wannan ba. Razi ɗaya daga cikin malaman usul ne wanda suke yin inkarin cewa Allah idan zai yi abu ba da wani dalili ne yake sawa ya yi ba. Mana in zai yi abu kawai yana yi ne haka. Saboda haka suna yin inkarin hikima a ayyukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Akwai dalilai da yawa waɗanda suka zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna cewa idan za a yi abu to ana yi ne saboda hikima da kuma dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar. Inna ma ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar. An sanya mutane idan za su shiga gida su nemi izini ba don wani abu ba illa saboda kada idan su ya ga wani abu. Masu mu da masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.